Kotun Ƙoli za ta kawo ƙarshen rikicin masarautar Kano. Abduljabbar ya sake aiko saƙo daga kurkuku. Kamar dai yadda aka sani, har yanzu ana nan ana tafka dambarwa, ana kai ruwa rana a kan rikicin masarautar Kano. Har yanzu al'ummar jihar Kano kansu a rabe yake a kan masarauta. Wasu suna tare da Aminu Ado Bayero a matsayin cewa shi ne sarkin Kano, yayin da wasu suke ɓangaren Muhammadu Sanusi Lamiɗo na biyu kan cewa shi ne halastacce kuma cikakken sarkin Kano. A lokacin da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, ya canja sheƙa ya bar mai gidansa ya koma gurin su Ganduje da su Tinubu, wato jam'iyyar APC. Mutanen Kano sun yi tsammanin cewa shi kenan rikicin masarauta ya zo ƙarshe, tun da dama jam'iyyar APC, wato ɓangaren su Ganduje da su Tinubu, su suka kafa Aminu Ado Bayero a matsayin sarkin Kano, yayin da shi kuma Sunusi Lamiɗo yake ɓangaren su Kwankwaso da Abba Gida Gida, kafin Abba Gida Gidan ya canza sheƙa ya koma ɓangaren su Ganduje. Don haka ake ganin to ai tunda Abba Gida Gida ya koma jam'iyyar APC ɓangaren su Gandujen da Tinubu, to ai shi kenan babu kuma sauran rikici a masarautar Kano. Wasu sun yi tunanin cewa tunda Abba Gida Gida ya haɗe da su Ganduje, to zai tabbatar da Aminu Ado Bayero a matsayin sarkin Kano, tunda Aminu Adon dama ɗan ɓangaren su Gandujen ne. Sai dai Abba Gida Gidan ya ce ina, hakan ba zai yiwu ba, har yanzu yana tare da Sunusi Lamiɗo a matsayin halastacce kuma cikakken sarkin Kano. Wannan ne kuma yasa shi ma Aminu Ado Bayero ya ci gaba da tsayawa akan bakarsa cewa shi ma fa shi ne sarkin Kano. Don haka kenan sai dai a ci gaba da tafiya a matsayin sarakuna biyu a Kano. To kamar kuma dai yadda aka sani, tuntuni wannan magana ta rikicin masarautar Kano tana kotu, tuni kuma ta tsallaka ta tafi kotun ƙoli, wato kotun da daga ita babu kuma wata kotun da za a je a dokan Najeriya. Don haka wasu majiyoyi sun yi nuni da cewa kotun ƙolin tana gab da warware wannan tarzoma ta rikicin masarautar Kano, inda kotun za ta yanke hukunci, kowa kuma ya san inda ya dosa tsakanin Muhammadu Sanusi Lamiɗo na biyu da Alhaji Aminu Ado Bayero. Majiyar ta yi nuni da cewa ana sa ran a wannan watan da muke ciki na Maris, kotun ƙolin za ta yanke hukunci. Amma dai majiyar ba ta ayyana ko kuma ta bayyana ranar da kotun za ta zauna ta yanke wannan hukuncin ba, kamar dai yadda jaridar Kano Times ta rawaito. To wannan kenan. A wani labarin kuma, fitaccen malamin addini a jihar Kano, Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara, wanda yake kulle a gidan kurkuku na Kuje da ke babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, ya sake aiko saƙo daga kurkukun zuwa ga mahukunta da ɗalibansa da kuma masoyansa. Rikicin Abdul Jabbar, kamar da yadda aka sani, ya fara ne tun lokacin tsohuwar gwamnatin Kano, wato gwamnatin Ganduje, inda gwamnatin ta zarge shi da cewa yana yin kalamai na ɓatanci da ƙasƙanci a kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda har yau har yanzu Abdul Jabbar yake ƙaryata wannan zargi da ake masa, wanda shi a ɓangarensa yake cewa kare martabar manzon Allah yake yi, amma sam ba kalaman ɓatanci yake yi akan annabi ba sallallahu alaihi wasallam. To yanzu dai ɗaliban Abdul Jabbar da yawun malamin nasu sun sake aikawa gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Gida Gida saƙo, ga kuma abin da suka rubuta kai tsaye a saƙon. Muryar Ashabul Kahfi Multimedia, mun gaji, kira mai ƙarfi zuwa ga gwamnatin jihar Kano kan adalci ga Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara. Mu ɗaliban Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara muna sake ɗaga murya cikin ƙarfi da ƙwazo tare da hujjoji na doka da kuma haƙƙin ɗan adam dangane da abin da ya shafi jagoranmu. Abin da muke nema ba alfarma ba ne, adalci ne da doka ta tanada. Mun gaji da shiru. Abin da ke faruwa ba kawai lamari ba ne na ra'ayi, lamari ne da ya shafi haƙƙoƙin da dokoki suka tabbatar, ciki har da 'yancin faɗar albarkacin baki. A wallafar da ɗaliban Abdul Jabbar ɗin suka rubuta, suka ci gaba da cewa kowane ɗan ƙasa yana da damar bayyana ra'ayinsa ba tare da tsangwama ba. Wannan haƙƙi yana cikin dokokin duniya, ciki har da sashi na 19 Na Universal Declaration of Human Rights. 'Yancin addini da ra'ayi. Babu wanda ya kamata a tsananta masa saboda fahimtarsa ta addini ko abin da ya yi imani da shi. 'Yancin samun adalci cikin gaggawa. Doka ta tanada cewa kowane mutum yana da haƙƙin shari'a cikin gaskiya ba tare da jinkiri ko son rai ba. Doka ba ta amince da zalunci ba a duk tsarin shari'a, na cikin gida ko na duniya. Akwai muhimman ƙa'idoji: kowa daidai yake a gaban doka. Ba a hukunta mutum ba tare da sahihan hujjoji ba. Adalci dole ne a ga an yi, ba kawai a yi shi a ɓoye ba. Ɗaliban Abdul Jabbar ɗin suka ƙara da cewa duk wani aiki da ya saɓa da waɗannan ƙa'idoji yana jefa tambaya mai girma akan gaskiya da adalci. Saƙonmu ga masu iko, wannan ba ƙorafi kaɗai ba ne, muna tunatar da masu ruwa da tsaki cewa doka ba abin wasa ba ce, iko ba hujjar kaucewa gaskiya ba ne. Tarihi yana tambayar kowa abin da ya aikata lokacin da aka tauye haƙƙi a ƙarƙashinsa. Duk wani jinkiri ko rashin gaskiya yana ƙara nauyin alhaki a gaban al'umma da kuma tarihi. Muna ƙara jaddada cewa mun gaji da jira, mun gaji da shiru, amma ba za mu taɓa gajiya da neman gaskiya ba. Daga ƙarshe a wallafar ta ɗaliban Abdul Jabbar suka ƙarƙare da cewa wannan kira ne ga masu iko su gyara, ga al'umma su fahimci abin da ke faruwa, su tsaya tsayin daka har sai an tabbatar da cikakken adalci ga wanda aka zalunta. Ashabul Kahfi Multimedia.
To, assalamu alaikum. Da farko sunana Naziru Mansur daga unguwar Zage. To, abin da yake tafa da ni saƙon godiya ne ga wasu al'umma da Allah ya sa suka ji koke-koken da muke yi a kafafen yaɗa labarai da social media a kan gwamnatin jihar Kano, wanda ba wanda bai sani ba, mu dai ɗaliban Sheikh Malam Abdul ne, wanda aka fi sani makaranta Ashabul Kahfi. Sanin kowa ne ya san irin gudunmuwar da muka ba wa wannan gwamnatin gun kafuwarta, sakamakon zalunci da muka ga waccan gwamnatin ta mana da rashin adalci. Muka yi wa wannan gwamnatin kyakkyawan zaton cewa mu zo mu ba da gudunmuwa don mu ma a yi mana adalci. To sai ya zamanto abin da muke zato ba mu samu ba. Sai kuma muna kiran wannan gwamnatin ta zo ta yi mana, ta cika mana burin mu. Sai muka samu wata jam'iyya mai ƙarfi a Najeriya ta kawo mana goron gayyata, tana son ta zauna da mu.
Tun dai lokacin da aka ɗauke Abdul Jabbar daga kurkukun Kurmawa da ke jihar Kano, aka mayar da shi kurkukun Kuje da ke Abuja, malamin yake ta yin ƙorafi kan cewa abin da aka yi masa ba daidai ba ne, ba kuma a yi masa adalci ba, kuma yana ta kiraye-kiraye zuwa ga hukumomi kan cewa a mayar da shi kurkukun da aka ɗauko sa ta Kurmawa da ke jihar Kano. Amma dai har yanzu babu wanda ya saurari Abdul Jabbar ɗin, babu wanda ya kula shi.
Tun da malam ya yi wa Allah aiki, ya kula da girman annabi, to ya wajaba a kanmu da mu ma mu kula da 'yancinsa da kuma haƙƙinsa. Mun samu buɗaɗɗiyar wasiƙa tun a ranar 1 ga watan 1 sabuwar shekarar nan ta 2026 daga Sheikh Abdul Jabbar da yake buƙatar a isar da ita ga mahukuntan Najeriya baki ɗaya da kuma ɗaukacin al'umma mabiya da masoyansa na faɗin duniya, domin a yi masa adalci dangane da buƙatar da ya zo da ita, kamar yadda kuma ya nema a isar da wannan saƙo, ya nemi kowa fatan alkhairi da dukkanin girmamawa. To ga saƙon abin da yake cewa. A ranar 1 ga watan 1 2026, saƙon kira ga mahukunta, ya ce: Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sakamakon shigowar sabuwar shekara, miladin Annabi Isa alaihi salam, ni Abdul Jabbar Kabara na ga ya wajaba na yi kira da babbar murya ga mahukunta da kiran ya shafa su sani cewa a yau 1 ga watan 1 2026, ni Abdul Jabbar Kabara na shiga cikin wata na uku tun bayan transfer da mahukuntar gidan kurkuku ta yi min ba bisa ka'ida ba. Kuma kamar yadda na yi bayani a jawabin da ya gabata wanda aka yi posting a ranar 24/11/2025, wato 24 ga watan Nuwamba a shekara ta 2025 ɗinnan da ta gabata, cewa baki ɗaya takardun shari'a ta suna kurkukun Kurmawa, an hana ni ɗauko su a lokacin transfer, wanda a halin yanzu ban san yanayin da waɗannan muhimman takardu nawa suke ciki ba. Don haka ina yin kira ga dukkan wata hukuma wadda kiran ya shafa da ta yi wa Allah da annabinsa, ta yi wa Allah da annabinsa, Ta sa mahukunta kurkukun Najeriya da su gaggauta maida ni inda ta ɗauko ni, wato kurkukun Kurmawa, domin na samu damar duba waɗannan takardu nawa saboda na tabbatar da yanayin da suke ciki a halin yanzu, kuma su zama tare da ni a ƙarƙashin kulawata kamar yadda doka ta yi tanadi. Daga ƙarshe ina ƙarawa da kira ga ɗaukacin masoya da kuma da wato su shagaltu da yaɗa wannan saƙo nawa, ku yi watsi da duk wata hayaniya wadda take wakana a tsakanin siyasar gidagidiya da Kwankwasiya a halin yanzu, domin ba ta shafe mu ba. Tare da fatan mun shiga wannan sabuwar shekara cikin dukkan alkhairi da yayewar baƙin ciki ga kowa baki ɗaya. To alhamdulillah, yan uwa, kun ji saƙon Sheikh Abdul Jabbar, masoyin manzon Allah kuma sadaukin manzon Allah, sarkin gida mai kare alfarma ta ahalin ma'aiki da ma'aiki da kansa baki ɗaya. Muna fata za ku taya mu isar da saƙon nan kamar yadda ya nema, ya kai zuwa ga mahukunta kuma a yi masa adalci domin ya samu damar mallakar waɗannan takardu nasa na shari'a, wanda ta hanyar su ne za a tabbatar masa da adalci. Wanda har yanzu dai muna so mu san matsayar Sheikh Abdul Jabbar na ajiyar da ake masa, wanda an ajiye shekara da shekaru ba tare da hukunci ba, kuma an ci gaba da tsare shi, wanda wannan tsananin zalunci ne. Kuma duniya ta fahimci gaskiya bisa hujjoji da ake bayyanawa da kiyayyar da aka nuna masa saboda kare alfarman ma'aiki. Gashi yanzu waɗanda suke cin mutuncin Annabi, suna zagin sa ƙarara, suna kaskanta girmansa, dukkaninsu sun zama 'yan gata shafafu da mai, ba abin da ake musu. Amma bawan Allah da yake kare alfarman ma'aiki aka juyar da kadiyarsa upside down, aka yi masa shari da kage da kazafi. Muna fata Allah ya bi masa haƙinsa.